إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 3 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan Nuwamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. A jiya muna cikin babi mai kwadaitarwa dangane da addu'o'i waɗanda ya kamata wanda bashi ya yi makatutu ya riƙe, da kuma wanda yake cikin damuwa da baƙin ciki, da kuma wanda masu kamawa sun ka kama, wanda ya shiga hannu, addu'o'in da ya kamata su riƙe don neman sauƙi wurin Allah. To muna buɗe ƙarshe ta babin. Jiya mun tsaya hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas wanda ke bayani dangane da addu'ar Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, ko? To nan za mu tashi yau insha Allah ta'ala. Yace wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da'awati dhinnuni idh da'a wa huwa fi batnil huti la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin fa innahu lam yad'u rajulun muslimun fi shay'in qattu illa istajaba Allahu lahu. Rawahu at-Tirmidhi wal lafdhu lahu wan Nasa'i wal Hakim wa qala sahihul isnad. Wa zada al-Hakim fi riwayatin lahu fa qala rajulun ya Rasulallah hal kanat li Yunus khassa am lil mu'minina amma? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Ala tasma'u ila qaulillahi azza wa jal wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. To jiya mun faru bayani dangane da wannan hadisin ko? An karɓi wannan hadisin daga Sa'ad ɗan Abi Waqqas, yarda Allah tabbata gare shi. Sa'ad ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce da'awatu dhinnuni, addu'ar ma'abuci kifi. Wane ne ma'abuci kifi? Shine Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Me yasa ake kiransa ma'abuci kifi? Wani wuri Allah ya kira shi abokin kifi, sahibul huti. Wala takun ka sahibul huti. Kada ka zamo kamar sahibin kifi, shi kifi shine sahibinsa. To me yasa ake kira Annabi Yunusa ma'abuci kifi? An ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Yunus zuwa ga mutanensa. Yazo yayi musu wa'azi. Yayi musu wa'azi sun ka ƙaryata. Da sun ka ƙaryata sai ya ce in ba ku yi imani ba Allah Tabaraka wa ta'ala zai halakar da ku. Yaushe halakarwar za ta zo? Ya ce bayan kwana kaza. Da kwanakin da ya ɗiba sun ka cika, to sai sun ka ga wani hadari can ya taso, wani ɓaɓɓakin hadari. Sai sun ka ce maganar nan ta Yunus fa kila gaskiya ce. Kun ga hadarin nan kila irin hadarin da an kawa adawa ne na iska. Don haka mutanen sun ka yi angaya akan su je inda Annabi Yunus su tuba, ko don Allah ya ɗauki azabar. Shi kuma Annabi Yunus alaihi salam da ya ga ranar ta cika kwanukan da ya ɗiban musu Allah zai musu da sun ka cika, bai tsaya jiran umarnin Allah ba, gudun kada a caje shi da ƙarya sai ya gudu ya bar garin. Ya fita daga garin. Kaga kamata ya tsaya ya ji umarnin da Allah zai bashi. Ko da mutanen sun ka zo wurin Yunus domin su tuba, Yunus baya gida. Ƙarshe dai sun ka haɗu wuri guda, manyansu da ƙananansu. Sai an ka koma bayan gari, an ka ƙanƙan da kai zuwa ga Allah, an ka tuba. Sababiyar wannan tubar da sun ka yi, sai Allah ya jaye azabat. Tunda sun tuba, don haka sai Allah ya jaye azabar. Shi kuma Annabi Yunus yana can yana ta gudu, kada a caje shi da ƙarya. Ƙarshe ya zo bakin teku. Da ya zo bakin teku ya shiga jirgi don ya tsallaka da shi. Jirgin ruwa ya kai tsakiyar teku, sai jirgi ya kama tangal-tangal. Sai an kai sanarwa an ka ce cikin jirgin ruwan nan ɗayan biyu, ko dai akwai wanda ya fito da laifi ko akwai wani bawa wanda ya gudu daga ubangijinsa. To shi Annabi Yunus bai san yayi wani laifi ba, kuma bai ɗauka abin da yayi ya gudu daga ubangijinsa ba ne. Don haka an ka ce duk wanda ya san yana bisa ga wani laifi, don Allah ya faɗa ruwan nan sauran jama'a su tsira, kada jirgi ya jicce duka da jama'a. Ƙarshe ba wanda ya faɗa, sai an ka zo har an haka ga yin ƙuri'a. Sai ƙuri'a ta faɗa kan Annabi Yunus, an ne mai laifi, ya ce wallahi ban da laifin komi. An ka ce ina, sai sun ka caccaɓe sun ka jefa cikin teku. Annabin Allah. To ana jefa shi cikin teku, akwai wani ƙaton kifi irin kifayen da ake kira shark, mai cin mutane. Ƙaton kifi ya yi kwana da kwanaki bai ci komi ba, yana neman taimako da wurin Allah. Sai ga Annabi Yunus an jeho mai, sai kawai ya haɗe Annabi Yunusa. Yana haɗe Annabi Yunusa sai ya koma ƙasan teku ya yi kwancinsa. To yanzu kaga haɗarin da Annabi Yunusa yake ciki ko? Gashi cikin cikin kifi, kifi cikin teku, kuma can ƙasan teku. Ga duhun cikin kifi, ga duhun teku, sannan ga duhun dare, dare yayi. To yanzu wa aga Annabi Yunusa wanda zai fito da shi daga wannan haɗarin da yake ciki? Allah. To dama dai mutumin Allah ne, bai saki Allah ba. To sai ya kama addu'a. Me ita ce na ake karantar da mu cikin wannan hadisin. Manzon Allah ya ce addu'ar da Annabi Yunusa ya riƙe lokacin da wannan bakin cikin ya same shi, lokacin da ya shiga cikin wannan kunci, ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Kaga ya nuna duk wanda ya shiga cikin hali irin wanda Annabi Yunus ya shiga ko mai kama da shi, to abin da ya kamata ya riƙe kenan. Saki kowa kama Allah. Ina fatar kun fahimta. To sababiyar wannan addu'ar da yake yi, sai Allah ya umarci kifi ya taso daga ƙasan teku. Kifi ya taso ya komo saman ruwa. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa ya umarci kifi ya je bakin ganga. Kifi ya je bakin ganga. Allah ya umarci kifi ya amayo annabi, sai ya amayo annabi Yunusa. Ya amayo shi waje. Kaga Allah ya fito da shi ko? To in Allah ya fitar da annabi Yunus da cikin wannan bakin cikin da ya samu kansa, wace matsala ce ta fi wannan girma da aka ganin Allah bai iya fitar da kai? Sai ka je kamun kafa inda wani. Don haka duk halin da ka shiga, maimakon sallama ma mutane ƴan uwanka waɗanda su ma ba su ƙari nasu lalurori ba, sallama ma ubangijinsu. Ina fatar kun fahimta. To abin da wannan hadisin ke karantarwa kenan. To akan wannan abu da ya faru tsakanin Annabi Yunus da kifi, sai Allah ya sami shi sahibin kifi. Koko zannuni ma'abuci kifi. Ina fatar kun fahimta. To shine manzon Allah yake ba mu labari cikin wannan hadisin. Yace addu'ar da ma'abuci kifi Annabi Yunus kenan ya fake lokacin da ya kira ubangijinsa yana cikin cikin kifi, ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To me ya falalar wannan addu'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu, lalle yadda al'amari yake, lam yad'u rajulun muslimun, wani mutum musulmi bai taba addu'a da wannan addu'ar ta Annabi Yunus ba, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ba wani mutum musulmi da ke yin addu'a da ita fi shay'in ga wani abu kaddu da dai ko menene shi, illa stajaba Allahu lahu, face Allah ya karɓa mishi. Ka gani ga komai, in bakin ciki ne, in damuwa ce, in kama ka an kai, in talauci ne, in rashin lafiya, duk wani abu wanda ba na daɗi ba ya same ka, ka fake la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah zai karɓa ma yayi ma halin da kake ciki, kamar yadda ya karɓa ma annabi Yunusa. To shi na tabaraka wa ta'ala cikin Qur'ani yake cewa zannuni, ka ambaci labarin ma'abuci kifi, idh dhahaba mugadiban, lokacin da ya tafi yana fusace yana cike da fushi. Fa dhanna allan na qadir Allah, ya tabbatar da ya zaci cewa ba za mu kuntata mishi ba ko? To amma sai zatunsa ya zan ba haka ba, sai Allah ya hada shi da kunci, ya shiga jirgin ruwa an ka jefa shi cikin teku, kifi ya haɗiye shi ya koma ta ƙasan teku ya yi kwanci. Fa dhanna allan na qadir alaihi fanada fi dhulumati, sai ya rinka kiran Ubangiji cikin dukkan da yake ciki. Kaga ba ma duhu guda ba, sai ya ce dhulumat. Ya kira Ubangiji cikin duffan da yake ciki, duhun cikin kifi da duhun teku da duhun dare. Kaga zulumatun ba'daha fawqa ba'din kenan. Eh? Fanada, sai ya kira Ubangiji fi zuluma cikin duffan da yake ciki, bai kira wani ba, bai kira wani waliyi ba ko wani shehi. Wa ya kira? Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai ma in mai koyi kake da Annabi Yunusa, to in musiba ta same kai kira kowa illa Allah. Shine fanada fi zulumati, sai ya kira Ubangiji cikin dufan da yake ciki. Yace me? Allah ilaha illa anta, cewa babu abin bauta da gaskiya sai kai ya Allah. Subhanaka, tsarki ya tabbatar maka. Inni kuntu minadh zalimin, lalle ni na kasance cikin azzalumai. Wannan ita ce addu'ar da Annabi Yunus ya riƙe. To da yayi wannan kiran, yayi wannan zikirin, da yayi wannan addu'ar, me ya faru? Sai Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa mishi. Kai ma in kana son Allah ya karɓa ma, riƙe. Fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi, kuma mun ka tserar da shi daga bakin cikin da yake ciki. Ka san bakin ciki da damuwa da takura da bacin rai duk bai wuce halin da Annabi Yunus yake ciki ba. Tunda in banda Allah ba wanda ya isa ya fito da shi cikin wannan bakin cikin. To sai Allah ya ce wa najjaynahu min al-ghammi, sai mun ka tseratar da shi daga bakin ciki. Kamar mai tambaya yayi tambaya, to wannan ya keɓanta ga Annabi Yunus kawai? Sai Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minin, kamar hakan ga yadda mun ka tseratar da Annabi Yunus ba biya riƙe wannan addu'ar, haka nan muke tseratar da mu'minai. Duk mu'minin da ya riƙe wannan addu'a haka za mu tseratar da shi. Kaga a Qur'ani ya ce ko? To wannan hadisin yana fassara waɗannan ayoyin ne na suratul anbiya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu lam yad'u rajulun muslimun fi shay'in qattu.
Da ɗai wani mutum musulmi bai taɓa roƙon Allah da wannan addu'ar da Annabi Yunus ya roƙi Allah da ita ba, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimina, illa istajaba Allahu lahu, face Allah ya karɓa mishi. Muna tare? Don haka in dai bakin ciki ne, yau Allah ya ba da maganin bakin ciki. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da maganin bakin. Me maganin bakin ciki? Da takura, da kunci, da duk wani hali wanda ba na ƙwarai ba. Me maganin sa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, ba a ce kai shudi kaza ba, i gurgurdon iyawarka. Ita yi har ran da Allah ya karɓa ma. Ka samu lada kuma ga biyan buƙata. Tunda ayar Qur'ani ce, don harafin da ka karanta lada 10. Eh? To Allah ya taimaka mana, Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai ya ce rawahu Tirmidhi, wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito shi, wal lafzu law lafazin nashi ne. Wan Nasa'i da Imam Nasa'i, wal Hakim da Hakim, wa qala, shi Hakim ya ce sahihul isnad, wannan hadisi hadisi ne mai ingantaccen isnadi. Haka yake, Allah ya gafarta ma Hakim. Wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Kaga hadisin mu ya tabbata ko? To sai ku samu full stop, sai ku sa wurin nan. Hadisin ya ƙare. Hadisin mu ingantacce ne. Tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Yana karantar da mu duk wanda ya shiga cikin wani hali na baƙin ciki ko kunci ko talauci ko yunwa ko rashin lafiya ko rashin zaman lafiya ma, ko an kama shi, duk mai masu kame-kame in sun kama shi, to ga mafita: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yanzu kan sai rago. Eh? Kakka ji tsoron mai kamu ya kama, in ya kama faki la ilaha illa anta subhanaka. Ina fatar kun fahimta. Amma dai a gama da addu'a Allah ya sa ma kar su kama din. To amma in sun kama, faki la ilaha illa anta subhanaka inni, Allah zai kuɓutar da kai daga hannunsu. To Allah ya ƙara ma Annabi tsira da abinci. Kun sa full stop ko magana ta ƙare? To ya ce wa zadal Hakim fi riwayatin lahu, Imamu Hakim ba yana cikin wannan fitar da hadisin ba, ya ƙara cikin wata riwaya tashi. Ga wata riwaya da Hakim ya kawo ta wannan hadisin, Hakim ya zo da wannan ƙarin. To fa qala rajulun, da Annabi ya faɗi wannan romuwa ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, me ya amfaninta? Ba wani mutum da ke roƙon Allah da ita da ɗai ga kowace irin musiba face Allah ya karɓa mishi ko? To fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, hal kanat li Yunus khassa, shin wannan garaɓasa ta keɓanta ga Annabi Yunusa kawai, am lil mu'minina amma, ko ta shahi mu'minai gaba ɗaya? Wannan ta tsaya ga Annabi Yunusa ko a'a kowa ya shigo? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce Allah tasma'u ila qaulillahi azza wa jalla, e baka ji maganar Allah ba mai girma da buwaya halan da ya ce wa najjaynahu minal gammi, sai mun ka tseratar da Annabi Yunus ya roki Allah da wannan addu'ar, fastajabna lahu, sai mun ka karɓa mishi, wa najjaynahu minal gamm, kuma mun ka tseratar da shi daga bakin cikin da yake ciki. Sai Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minin, kamar hakan ga muka tseratar da mu'minai duka. Ashe kenan addu'a wannan garaɓasa ta keɓanta ga Annabi Yunus ko ta shafi kowa? A ta shafi duk mu'minin da ya roki Allah da wannan addu'ar, Allah zai karɓa mishi. Allah ya ƙara tsira da aminci. Sai dai wannan riwayar da Hakim yake banta ga fitarwa, wannan ta biyu bata inganta ba. Cikin isnadin ta akwai matarukul hadith, akan haka an ka ce wannan riwayar da ifiya ce jidda. Muna tare? To shi yasa an ce kusa babban full stop tsakaninta da waccan. Wancan hadisi ne sahihi riwayar farko, amma wannan ta Hakim, ta wadda Hakim yake banta da fitarwa, shi hadisi ne da ifin jidda. To kaga maganar da ta tabbata. To sai hadisi na gaba ya ce wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah u'allimuka al-kalimati allati takallama biha Musa alaihi salam hina jawaza al-bahra bi bani Isra'il. Fa qulna bala ya Rasulullah. Qala qulu Allahumma lakal hamdu wa ilaykal mushtaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Qala Abdullahi Fama taraktuhunna منذ sami'tuhunna min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Tabarani fi Sagir bi isnadin jayyid. Hadisi na gaba dai, maganin bakin ciki da damuwa. An karɓo shi, Allah kai mana maganin su. An karɓo wannan hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud, yarda Allah tabbata gare shi. Dan Mas'ud ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, Allah wa allimuka kalimati, ya kai dan Mas'udu, kana so in sanar da kai wasu kalmomi allati ta kallama biha Musa alaihi salam, kalmomin da Musa yayi magana da su hina jawazal bahar, lokacin da ya tsallake teku bi bani Isra'il da bani Isra'ila, lokacin da Fir'auna ya koro su, ya ba da umarnin a tai a halaka su duka da Musa da mabiyansa duka bani Isra'ila a je a kashe su da umarnin Fir'auna ko? Sai Allah ya umarci Annabi Musa cikin dare, gobe da safe za a executing ɗin umarnin Fir'auna. Cikin dare Allah ya umarci Annabi Musa ya fita da mutanensa. Kaga gari bai waye musu Masar ba, sai sun haka mu hanya. Gari na wayewa an ka biɗin Musa da jama'a sa ƙwarawan bai sun fita. Fir'auna ya ce a bi su. An ka bi su. Su suna ƙasa, mutanen da Fir'auna ya turo su kashe su saman dawakai. To kaga gudun wanda ke tafiya ƙasa bai yi kamar gudun doki ba ko? Don haka rana na bullowa sun kashe dare suna gudu. Rana lokacin da rana ke bullowa, to lokacin nan sai sun ka fara tsinkan ga mutanen Fir'auna can. Kaga jarabawa. Sannan kuma gashi an kai bakin kogin tekun Nil. Sannan lokacin nan tun da sassafe ne masu fito da jirage ba su fito ba. Sannan ko da sun fito, ai ba tare da Annabi Musa suke, tare da Fir'auna suke. Ranar nan ba za a fishe su ba. Shi ne Allah ke ba da labarin cikin suratul Shu'ara, ya ce fallan ma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna qala kalla inna ma iya rabbi sayahdin. Lokacin da jama'a biyu sun kaga juna, da jama'ar Fir'auna da jama'ar Musa, su jama'ar Musa su a can suna gudu, mutanen Fir'auna su ne yau kora, su a baya. To su mutanen Fir'auna sun fara tsinkan ga mutanen Musa can, kaga sun yi cikawa da su kenan ko? Su kuma mutanen Musa in sun kawai go baya suna cinkan mutanen Fir'auna. Shine fallan matara aljam'ani ala ashab Musa, sai mutanen Musa sun kace inna lamudrakuna, babu hus, lalle mu waɗanda za a riska ne, ga su can sun yi kusa cikawa da mu. Qala, sai Annabi Musa ya ce kalla, ko alama, inna ma iya rabbi, tare da ni akwai Ubangiji na, Ubangiji na yana tare da ni. Wannan ma'iyya wace iri ce? Inna Allaha ma'as sabirina, inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. Ba ma'i ga ma'iyya nan ba, Allah na tare da su, wani irin tare ce? To nan ma Annabi Musa ya ce inna ma'iya rabbi, tare da ni akwai Ubangiji na. Wace irin ma'iyya ce? Ma'iyya ce ta taimako da agaji da shiryarsuwa. Sai hadiyin, da sannu zai shiryar da ni hanyar da za mu bi mu kuɓuta. Ku kwantar da hankalinku. Allah ce wa auhayna ila Musa an darib bi asakal bahara. Sai mun kai nan take, sai suna isa bakin teku ga mutanen Fir'auna na isowa. Sai Allah ya ce sai mun ka yi wahayi ga Musa cewa ka bugi tekun nan da sandarka. Sai yasa sandarsa ya bugi teku, fanfalaka, sai teku ya tsage. Fakana kullu firqin ka qaudil azim, kowane ya tsage gwargwadon yawan kabilun bani Isra'ila. Su nawa ne? Su 12, yan 12. Kaga inda yan Shi'a na samu yan 12, kaga daga kakanninsu na Yahudu. Dama kabilun bani Isra'ila 12 ne. Annabi Musa na bugun teku da sanda ta bugu guda fa, sai hanya 12 ta tsage cikin teku. Fakana kullu firqin, kowane ɓangare, kowace hanya ta kasance ka taudi, kamar tulin dutse azim mai girma, kamar an aza dutse hakan ga bisa ruwa. Allah ya umarce su ya ce su shiga su tsira. Kawai sai sun ka shiga. Suna kai bakin waccan ganga, mutanen Fir'auna na isowa. To da yake kaddara ta riga fata, lokaci yayi. Maƙiyinka na shirya abu ka shiga. To ka gani, don haka sai an ka ba da umarni a shiga kawai, talaka sun ka shiga bale mu. Eh? Lokacin da Annabi Musa da jama'a sun ka ƙetare waccan ganga, su ko sannan sun haka wannan bakin wannan ganga. Sai an ka ba da umarni a shiga, sai sun ka shiga. Dukkansu.
Wayanda sun ka zo kashe Annabi Musa da jama'a sun ka shiga. Allah ya ƙyale sai da sun haka tsakiyar teku, sai Allah ya umarci teku ya game. Shikenan sai an haga ne. Da Fir'auna da jama'a sana an kamace su da kasan kwaɗi, an kamace su cikin ruwa. To kasan Fir'auna ƙaramin shaidani ne, da ya ga mutuwa sai ɗaya ya tuba ya musulunta. Ya musulunta ko bai musulunta ba? Ya musulunta. Iyaka is too late to cry when the head is cut off. Ya makara, ya saba ma ka'idar karɓar tuba. Inna mattawbatu ala Allahi lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin. Kaga ya tuba. Walaysa at-tawbatu alal ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana walal ladina yamutuna hum kuffar. Kaga ya saba ma ka'idar tuba ko? Sai da ya ga mutuwa sannan ya ce ya tuba, shi yasa Allah ya karɓar tubarsa. To da Allah ya ce teku ta haɗe, teku ta haɗe da Fir'auna da jama'arsa. To shine sai da Fir'auna ya ga mutuwa sai ya ce inni amantu billazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimina. Nayi imani da wannan da bani Isra'ila, Musa kenan, da mutanen sun kai imani da shi. Allah ke na yi imani da Allah. Ina cikin musulmi. Kaga Fir'auna ya musulunta. Eh? Sai Allah ya ce mai al'ana, yanzu ga katun banza haka ce ka musulunta. Wa qad asaita qablu, alhali gabanin yanzu ka saba ma Allah, wa kunta minal mufsidin, ka cikin mabannata. An ka ce don haka ba a karɓa. Kaga ya musulunta, kin karɓa mishi an kai. Allah ya ce fal yawma nunjika bi badanika, za mu tserar da kai dai da gangan jikinka, in don mutuwa kai yau ka gama mutuwa, ko tsaya ba yau ka gama mutuwa, amma za mu yi preserving ɗin gangan jikinka don ta zalita kuna liman ba a daka aya, don ta za aya. Tana nan yanzu gidan tarihi na Masar in kan zo, wanda ke son ganin gawar Fir'auna tana nan. Me a wani ganin gawar kafiri, sarkin kafiran duniya? Ka gani, to Allah ya shiryar da mu. To shine hadisin ya ce, Dan Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, kuna son in kai Dan Mas'ud kana son in sanar da kai kalmomi, ma'ana addu'o'i, allati takallama biha Musa alaihi salam, wanda Annabi Musa ya roki Allah da su hina jawazal bahr, lokacin da ya tsallake tekun bani Isra'ila. Haka kamar yana nuna waɗannan kalmomin su Annabi Musa ya karanta, Allah ya bashi iko ya tsallake teku da shi da bani Isra'ila. Don haka kamar kenan kai ma in ka shiga tsalaniya irin wanda Annabi Musa da bani Isra'ila sun ka shiga, kai ma ga addu'a nan sai ka riƙe, yadda Allah ya kuɓutar da su kai ma zai kuɓutar da kai. Faƙulna bala ya Rasulallah, ɗan Mas'ud ya ce eh, muna so ya manzon Allah. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙulu, ku rinƙa cewa ga addu'ar nan wadda Annabi Musa ya Allah ya tserar da shi. Ku rinƙa cewa Allahumma lakal hamdu, ya Allah dukkan godiya ta tabbatar maka kai kaɗai, wa ilaikal mushtaka, kuma zuwa gare ka kai kaɗai ake kai ƙara, wa antal musta'an, kuma kai ne wanda ake neman taimakonsa, wala haula, babu kowace irin dabara, wala quwwata, babu kowane irin ƙarfi, illa billahi, sai ga Allah al-ali maɗaukaki al-azim mai girma. Ya ka addu'ar kenan. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Qala Abdullahi, Abdullahi dan Mas'ud marwayacin hadisin, yadda Allah tabbata gare shi, ya ce fa ma taraktuhunna, ban bar waɗannan kalmomin ba, mundu sami'tuhunna min rasulillah, tun lokacin da na ji su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun sanda na ji waɗannan kalmomin, wannan addu'a daga annabi, ban taɓa sanda na shiga cikin tsalaniya su ne karantawa. Yace rawahu Tabarani, Imamu Tabarani ya ruwaito shi fi Sagir, cikin littafin sa Mu'jamus Sagir, bi isnadin laysa bi jayyidin, da isnadi wanda ba mai kyau ba. Amma na ya ce da isnadi mai kyau ko isnadin wanda ba mai kyau ba, domin cikin isnadin akwai majahil mutum uku jere da juna. Akwai ruwat mutum uku, marwaita mutum uku jere da juna, wayan duk majhulai ne. To ko majhuli guda an ka samu ga isnadi, ai isnadi ya kare. To balle mutum uku. Sannan isnadi da majahil mutum uku, ya za ka ce mai jayyidun? Eh? To Allah ya gafarta mu Hafizul Mundiri, nan yayi tasahuli. Da to akan waɗannan majahil an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi.
Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga bai tabbata ba ko? Madalla. To sai hadisi na gaba ya ce wa ana Abi Umama radiyallahu anhu annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala idza nadal munadi futihat lahu abwabus sama wastujiba du'a faman nazala bihi karbun aw shiddatun falyatahayyan al munadi fa idza kabbara kabbara wa idza tashahhada tashahhada wa idza qala hayya ala salah qala hayya ala salah wa idza qala hayya ala al falah qala hayya ala al falah thumma yaqulu rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma as-sadiqa al-mustajaba laha da'watul haqi wa kalimati taqwa ahyina alaiha wa amitna alaiha wa ba'athna alaiha waj'alna min khiyari ahliha ahya'an wa amwata thumma yas'alu Allahu hajatahu. Rawahu al-Hakim min riwayat Ufair ibn Ma'dan wa huwa wahin wa qala sahihul isnad. Hadisi na gaba shi kuma an karɓo shi daga Abu Umama, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce idza nadal munadi, in mai kira yayi kira. Wane ne mai kira? Ladani. In ladan yayi kiran sallah, futihat lahu abwabus sama'i. To lokacin da yake kira ana buɗe mai ƙofofin sama. Lokacin da ake kiran sallah Allah na buɗe ƙofofin sama. Eh? To kaga dama in an kai addu'a ina take yi? Sama. To kaga an buɗe ƙofofin sama, yanzu ya rage naka kai addu'a. Wastu jibar du'a, kuma ana karɓa addu'a illa dan yayi kiran sallah. Sai hadisin ya ce fa man nazala bihi karbun, don haka duk wanda wani bakin ciki ya sauka gare shi, au shiddatun ko wani tsanani, falyatahayyanul munadi, shi kirdadon lokacin mai kiran sallah. Shi kirdado wanda bakin ciki ya sauka gare ko wani tsanani, to shi kirdadon lokacin da ladani ke kiran sallah lokaci ne da ake buɗe ƙofofin sama ana karɓa addu'a. Fa idza kabbara, idan shi ladani mai kira yayi kabbara ya ce Allahu akbar Allahu akbar, shi ma wanga mai kirdado shi ma sai yayi kabbara, shi ma sai yayi kabbara, kai ma sai ka ce Allahu akbar Allahu akbar. Sai dai menene sunna ga mai koyi da ladan? Yayi sannu sannu. Shi as-sunna ladan an kace ya daga muryarsa don kiran sallah sanarwa ce ake wa mutane game da shigowar lokutan sallah, don haka ya buɗe bakin ƙarfinsa ya ware ya yi kuwa. Ina fatar kun fahimta. Amma kai da ke amsawa, tun da kai ba wani hake sanarwa ba, to sannu sannu an kace mai amsa ma ladan ya amsa. Shine hadisi ya ce fa idza kabbara, illa dani yayi kabbara kabbara, shi ma sai ya amsa, shi ma sai ya kabbara. Wa idza tashahada, illa dani yayi tashahhudi, ashhadu an la ilaha illallah, kai ma sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shine tashahhudi ko? Illa dani yayi tashahhudi, tashahhada, shi ma sai yayi tashahhudi. Wa idza qala, illa dani ya ce hayya ala salah, qala, shi ma mai ansa sai ya ce hayya ala salah. Wa idza qala, illa dani ya ce hayya ala falah, qala, shi ma mai ansa sai ya ce hayya ala falah. Thumma yaqulu, sannan haka dai zai biyan ladan tiryan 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 har ƙarshe. To bayan an ƙare illa dani ya ce la ilaha illallah ta ƙarshe, sai ya ce la ilaha illallah, kamar yadda hadisi ya tabbata. Idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu. In kun ji ladani ku faɗi kwatancin abin da yake faɗi. Don haka ya ce la ilaha illallah, ka ce haqqan lillahi wahdahu la sharika lahu, kai bid'a. Ba wanda ya saka haqqan lillahi wahdahu la sharika. Ka faɗi wanda ladani ya faɗi. Illa wuri biyu, wurin hayya ala salah, hayya ala fala, na annabi sallallahu alaihi wasallam sunan ta ce la hawla wala quwwata illa billah. In ka haɗe su su biyun duka ka kyauta. Ladani in ya ce hayya ala salah, kai ma sai ka ce hayya ala sala, la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, sai ka ce hayya ala falah, la hawla wala quwwata illa billah. Ka kyauta, ka samu ƙarin lada. In kuma ya ce hayya ala sala, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah.
Hayya alal falah, sai ka ce la hawla, fa kullun hasanun, duk wanda kai yayi. Wancan lada ninki biyu ga lada ninki guda. Eh? To haka dai illa dan ya kai ƙarshen kiran sallah, thumma yaqulu, sannan shi mai biyarsa sai ya ce Allahumma rabba hadhihi da'awati tamma, ya Allah, ya ubangijin wannan kira cikakke, as-sadiqa, kira na gaskiya, al-mustajaba, abin karɓa ma, al-mustajabi laha, wanda ake karbawa saboda shi, da'awatul haqqi, kira na gaskiya, wa kalimatit taqwa, kuma kalma ta taqwa, ahayna alaiha, ya Allah ka raya mu akan wannan kalmat, wa amitna alaiha, kuma ka kashe mu akan wannan kalmat, wa ba'athna alaiha, kuma Allah ka tayar da mu akan ta, waj'alna, kuma ka sanya mu min khiyari ahliha, daga zababbin mutanenta, ahya an lokacin da muke rayayyu, wa amwata, da bayan mun mutu. Kun ji addu'ar da zai yi ko? Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma as-sadiqa al-mustajaba al-mustajabi laha da'watil haqqi wa kalimati taqwa, ahina alaiha wa amitna alaiha wa ba'athna alaiha waj'alna min khiyari ahliha ahya'an wa amwata. Iyaka addu'ar kenan. Thumma yas'alu Allah hajatahu, sai hadisin ya ce sannan sai ya roki Allah bukatarsa. To in yayi karanta wannan addu'ar ya roki bukatarsa, Allah zai karɓa mishi. Yace rawahul Hakim, Imam Hakim ya rawaito shi min riwayati Ufair ibn Ma'adan, daga riwayat Ufair dan Ma'adan, wa huwa wahin, mutum ne mai rauni inji Hafizul Munziri. To shine illar hadisin. Mutum ne mai rauni, me ma'anar mutum ne mai rauni? Mutum ne ma'ana mutum ne mai rauni ga hadisin sa yana da rauni. Wa qala Hakim da ya rawaito shi ya ce sahihul isnadi. Wannan hadisi mai ingantaccen isnadi, duk da yake akwai mai rauni ciki kuma duk da haka ingantacce ne. Allah ya gafarta ma Hakim. To akan shi Ufair dan Ma'adan din can wanda Hafizul Munzir ya washe da cewa huwa wahin, sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Kaga cikin isnadin sa akwai mutum mai rauni. Kaga bai tabbata ba ko? To tunda bai tabbata ba, me za mu yi? Kaga ba za mu yi wannan addu'ar ba. Za mu yi wadda ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya sunnanta duk wanda ya ji ladani na kiran sallah ya koyi da ladan. Amma sannu sannu ake yi. Illa da ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kai ma sai ka ce Allahu akbar Allahu akbar. Illa da ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kai ma sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Kun fahimta ko? Har dai zuwa ƙarshe. To in ya kai ƙarshe la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah, sai me? Kaga an ƙara kiran sallah ko? Ba a cewa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk babu wannan ga kiran sallah. Iyaka la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah. To an ƙare ko? To akwai abubuwan da annabi ya sunnanta da mi da mi. Na farko, bayan an ƙare kiran sallah mi za a yi? Sai a yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Shi a abu na farko, ba Allahumma rabba hadhihi da'awati tamma za a yi ba, a'a, salatin annabi za a yi, sai kuwa a yi ma annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Bayan an wa annabi salati, sai abu na biyu, sai a karanta addu'a Allahumma rabba hadhihi da'awati tamma was salati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'atta. Shikenan sai ya tsaya nan, babu innaka la tukhliful mi'ad, bai tabbata ba. Kaji abu na biyu. Daga wannan na biyu kuma sai na uku, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ka ce raditu billahi rabban, shine na huɗu. Na huɗu, raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyya. Kaga kayi abubuwa huɗu tare da kiran sallah. To wannan sai ka roki bukatarka, duk abin da ka roƙa Allah zai karɓa. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To mu tai, amma wannan ita tabbata, waɗannan suna tabbata, amma wannan tamu ta yau hadisin Abu Umama bai tabbata ba, hadisi ne da ifi. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma karabani amrun illa tamathala li Jibril faqala ya Muhammad qul tawakkaltu ala al-hayy alladhi la yamutu walhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki Wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Rawahu ad-Dabrani wal Hakim wa qala sahihul isnad. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abu Hurairah, yadda Allah tabbata gare shi. Abu Hurairah ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ma ka raba ni amrun, wani al'amari bai taɓa ɓata mini rai ba, ka raba daga karbon. Wani al'amari bai taɓa ɓata mini rai ba, illa ta mathala li Jibril, face mala'ika Jibril ya zo ya tsaya gare ni, shine ta mathala li, ai ƙamali. Ba wani abu da ke ɓata mini rai illa ta mathala li Jibril, face mala'ika Jibril ya zo ya tsaya inda nake. Faƙala sai ya ce, ya Muhammad, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙul, ka karanta wannan addu'ar, tana maganin ɓacin rai. Ka ce tawakkaltu alal hayy alladhi la yamutu. Tawakkaltu, na dogara, alal hayy, akan rayayyen nan, alladhi la yamutu, wanda baya mutuwa. Wane ne shi? Allah. Fa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu. Walhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan, kuma ka ƙara da cewa dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah alladhi lam yattakhidh waladan, wanda bai riƙe ɗa ba. Allah baya da ɗa. Wallam yakul lahu sharikun fil mulki, sharikun kuma abokin tarayya, wallam yakul lahu bai kasance gare shi fil mulki ga mulki ne, bai da abokin tarayya ga mulkin sa. Shi ɗaya ke darzan mulkin da kansa. Wallam yakul lahu waliyyun min adh-dhull, kuma majibinci na kaskanci bai kasance gare shi ba. Abokin jibintaka na wanda dole sai ka tuntuɓai. Kamar yanzu gwamna misali, dole duk abin da ya tashi sai ya tuntuɓi 'yan majalisa. Shugaban ƙasa shi ma dole duk abin da ya tashi sai ya tuntuɓi National Assembly sun bashi umarni. To shi Allah bai da irin wannan majibincin. Shine waliyyun min adh-dhulli, majibinci na kaskanci wanda ko kana son ka yi abu baka iya yi, dole sai ka tuntuɓe shi. Eh? To irin wannan Allah baya da shi. Wallam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli, majibinci na kaskanci bai kasance gare shi ba. Wa kabbirhu, ka girmama shi, shi Allah ta kabira, girmamawa. Kaga wannan addu'ar kenan ko? Hadisin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sanda duk wani bakin ciki ya saman, ba wani bakin ciki da ke samu na face Jibril ya zo ya umarce ni cewa in karanta wannan addu'a. Tawakkaltu alal hayy alladhi la yamutu walhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Iyaka addu'ar kenan. Sai ya ce rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya ruwaito shi, wal Hakim da Imamu Hakim, wa qala ya ce sahihul isnad, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne ko alama. Hakim ya ce hadisin mai ingantaccen isnadi ne. To amma cikin isnadin akwai wani nan Sa'ad ibn Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi. Sa'ad ibn Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi. Mun san Sa'id al-Maqburi ko? To ɗansa Sa'ad, to layyinul hadisi ne gun malaman hadisi. Mai tafshin hadisi, hadisin sa yana da tafshi, ma'ana mutum ne mai raunin hadisi. To hadisi da layyinul hadisi cikin isnadin sa, yaya za a yi kuma isnadin ya zan sahihi? Allah ya gafarta ma Hakim. To akan shi Sa'ad din can dan Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi wanda yake layyinul hadisi ne, an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau ka ranar lu'afa ce ko? Yace warawal Asbahani an Ibrahima ya ibn al-Ash'athi qala sami'tu al-Fudayl yaqul inna rajulan ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama asarahu al-adu fa arada abuhu an yabdiyahu fa abaw alaihi illa bi shay'in kathir lam yudiqhu fashaka dhalika ila an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa qala uktub ilaihi falyukthir min qawlihi tawakkaltu ala al-hayy alladhi la yamutu walhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan ila akhirih. Qal fakataba biha ar-rajul ila ibnihi faja'ala yaquluha faghafala al-adu anhu fastaqa 40 ba'iran faqadima wa qadima biha ila abi. Qala al-hafiz wa hadha mu'dalun wa taqaddama fi babi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Full stop.
Hadisin mu na gaba ya ce warawal Asbahani, Imam al-Asbahani mai at-targhib wa tarhib, shi ma Asbahani yana littafi irin na Munziri, sunansa at-targhib wa tarhib. Imam al-Asbahani rahimahullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama, ya ruwaito cikin littafinsa at-targhib wa tarhib an Ibrahima, daga Ibrahima. Wani Ibrahima ya animna al-Ash'athi, yana nuhin Ibrahim dan al-Ash'athi. Qala, shi Ibrahim ibn al-Ash'ath ya ce, sami'tu al-Fudail yaqul, na ji Fudail yana cewa inna rajulan ala ahdi rasulillahi, lalle wani mutum zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama asarahul adu, makiya sun kama shi. Su wane ne makiya? Kafirai. Wani mutum musulmi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafirai sun kama shi, ya zan me kenan? Ya zan fursunan yaƙi, kaga ya shiga hannu. To ga kamu na ƴan an kama ka. Fa'ara da abuhu, mahaifin mutumin da an ka kama, mahaifinsa sai yayi nufin an yabdi yahu ya fanso shi, ya sa ya ba su kuɗi su sako mai ɗansa. Fa abau alai, su kafiran da na kama wannan yaron sai sun ka ƙiya, illa bi shay'in kathirin, sai ya ba da abu mai yawa, sai ya ba da dukiya mai yawa. Kamar yanzu 'yan bindiga su kama ka ko su kama wani, sai uba su kama ɗan wani, sai ya ce zai ba 200,000, ce ina, sai ya ba da miliyan 10. Shi ko baya da su, baya da mafarinsu. Don Allah ku yi hankuri, 200,000 ma sai da an ka yi sai shi sai da an ka sai da awaki, an ka sai da mi, an ka haɗa su, an ka haɗa da neman taimako ga 'yan uwa da abu, sun ka ce lalle su ba su karɓar 200,000 sai miliyan 10, kuma shi baya da su. To abin da ya faru kenan ko? Shi ne ya ce fa'ara da abu, sai mahaifin yaron da an ka kama ya yi nufin an yabdi yahu ya fansu ɗan. Fa abau alaisu, waɗanda sun kama shi sun ka ƙiya, illa bi shay'in kathirin, sun ka ce sai ya ba da abu mai yawa, dukiya mai yawa. Lam yudiqu, wanda shi uban yaron bai iya ba da dukiyar don baya da ita. Fasha kazalika illa nabi, da abu ya ciji ya kici ya kicin yewa, sai shi uban yaron ya kai ƙarar wannan matsalar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai Annabi ya ce, uktub ilai, rubuta ma ɗanka takarda ka aika mishi. Falle kuthir, ya yawaita min ƙauli, ya yawaita faɗar wannan addu'ar. Tawakkaltu alal hayy alladhi la yamutu, walhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Rubuta mai takarda ka aika mai cewa yawaita faɗarta, insha Allah Allah zai bashi mafita. Muna tare? Ƙala, shi marwayacin hadisin ya ce, faka taba bihar rajul, sai mutumin ya rubuta takardar ilabnihi zuwa ga ɗansa. To sai ya aika ma ɗan, da takardar ta ishi ɗan, ta isa inda ɗan, faja ala ya ƙula, sai ɗan da a can tsare ga kafin rai ya shiga yana faɗin wannan addu'ar. Tawakkaltu alal hayy alladhi la yamutu, walhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan, har zuwa ƙarshe. Faga falal adu, sababiyar wannan addu'ar da yaron ke yi, sai maƙiyan gada na kama shi sun ka shagala anhu da gare shi. Kila bacci ya ɗauke su, sun yi shaye-shaye sun yi bacci ko haka za mu ƙaddarawa. Faga fallal aduwu anhu, sai maƙiyan da na kama shi da suke tsare da shi sai sun ka shagala da gare shi. Da yaga sun shagala, fastaq 40 ba'iran, bai ma dawo shi kaɗai ba, suna da raƙumma, sai ya koro raƙumi 40 cikin raƙummansu. Shi yasa nace in turji ya kamma ka fake addu'a, in yayi kwana kakkata haka nan sai ka caje shi. Ka shiga inda suka aje kuɗi, duk abin da annan ka yayo ka dawo da shi. Kana iya tsayawa yin haka nan? To ya ce faga falal aduwa ano, sai maƙiyan da na kama sun ka shagala daggare shi. Fastaq 40 ba'iran, yaron nan daɗa da ya samu ya ga kafin ran sun yi bacci sun shagala, sai ya koro raƙumi 40. Kaga ta zango barci take nan. Ya koro raƙuma 40, faƙadima ya dawo gida. Wa qadama biha ila abi, ya dawo da waɗannan raƙuman zuwa ga mahaifinsa. Kaga yanzu za a yi murna bayan can an yi baƙin ciki, za a yi murna bayan ya dawo kuma ya dawo da dukiya raƙumi 40 kan ai daɗa gida ya wadata ko? Eh, to kaga sababiyan mi? Sababiyan wannan addu'a. Da ta inganta kan da mun samu garaɓasa. Qala al-hafiz, hafizul Munziri rahimahullahu ta'ala sai ya ce, Hadha mu'dal, wannan hadisi hadisi ne mu'dal. To da nan za mu farawa. Menene hadisi mu'dal? Hadisi mu'dal shine wanda mutum biyu ko fiye da biyu jere da juna sun ka faɗi cikin isnadinsa. A sami mutum biyu ko fiye da biyu, uku, huɗu, biyar, shidda ko 100. Mutum biyu ko abin da ya fi biyu, amma da sharaɗin ya zan su zan jere da juna. Ina fatar kun fahimta. Sun ka faɗi cikin isnadinsa. Misali, kamar tabi'u tabi'i sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza. Kaga in tabi'u tabi'i ya ce manzon Allah ya ce, mutum nawa ya ƙetare? Mutum biyu, da tabi'i malaminsa sannan da sahabi. Mai haɗa tabi'u tabi'i da manzon Allah? To kaga hadisin da tabi'u tabi'i ya ce manzon Allah ya ce shine hadisi mu'dal. Misali kamar Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Kaga Imam Malik wani iri ne? Tabi'u tabi'i ne. Ya kamata a ce Imam Malik ya shigo cikin karnin tabi'i ga haihuwa tai, amma kuma ba su sa shi cikin tabi'i, sai sun kaga cikin tabi'u tabi'ina. Don me? Saboda duk malamansa tabi'ai ne, bai yi karatu ga sahabi ko guda ba. Don an ka ce tabi'i almajiran sahabbai, to bai riski sahabi ko guda ba, duk malamansa tabi'ai ne. To akan haka an ka sa shi cikin karnin tabi'u tabi'ina. To kamar Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce hadha hadithun mu'dal. Kaga yanzu an samu tsallaken mutum biyu, an samu tsallaken tabi'i da sahabi. To shine hadisi mu'dal. To sai Hafizul Munzir ya ce wa hadha mu'dal, wannan hadisi hadisi ne mu'dal. Kenan Fudail da ya ba da labarin ya nuna Fudail kenan tabi'u tabi'i ne. Ya ba da labarin abin da ya faru zamanin manzon Allah. To kaga ya zama mu'dal. Wa taqaddama, wannan hadisin ya gabata fi babi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. In kun tuni kitabuz zikiri, mun yi babi mai bayani kwadaitarwa game da fadar la hawla wala quwwata illa billah, ya kawo wannan hadisin. Wannan hadisi hadisi ne mu'dal da ifin mu'dal. Kaga mu'dal yana daga cikin jumla ta hadisai da ifai. Don gara ma munqati da shi. Munqati wanda mutum guda ɗaya ya faɗi. To yanzu nan mutum biyu cikin marwaita ko fiye da biyu kuma jere da juna sun kawo a cikin isnadin. Kaga yafi zama sharri bisa ga munqati, duk da yake nau'i ne na inqita'i. Muna tare? Kaga wannan hadisin kenan hadisi ne da ifi, bai tabbata ba. Full stop. To sai na ƙarshe ya ce wa an Muhammad ibn Ishaq radiyallahu anhu qala jaa Malikun al-Ashja'i ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama fa qala usira ibni aufun, usira ibni ibni ba ibnun ba, usira ibni aufun ba aufin ba. Faƙala lahu arsil ilaihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya muruka an tukthira min qawli la hawla wala quwwata illa billah, fa dhakara al-haditha. Hadisin mu na ƙarshe wa insha Allah ta'ala an karɓo shi daga Muhammad ibn Ishaqa, sai ya ce radiyallahu anhu. Muhammad ibn Ishaqa ai ba sahabi ba ne. Eh? Madalla. Ka gani. To sai rahimahullahu ta'ala dai ko qala Muhammad ibn Ishaq ya ce ja'a Malikun al-Ashja'i, Malikun al-Ashja'i sahabi ne, ya zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallama inda annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Faqala sai ya ce usira ibni aufun ya Rasulullah, an kama ɗana, kaga asir. Eh? Can cikin babin ya ce wal ma'asur, da wanda an ka kama. Addu'a an kama ka, addu'ar da ya kamata ka riƙe. Malikun al-Ashja'i ya zo ya koka ma annabi sallallahu alaihi wasallama, fa qala ya ce usirabni aufun ya Rasulullah, an kama ɗana Auf. Wa ya kama ɗansa? Masu kame, wasu kafirai sun ka zo sun kama shi sun ka tafi da shi can garin su, kaga yanzu ya zama fursunan yaƙi. Fa qala lahu, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi arsil ilayka, aika sako zuwa ga ɗan, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya muruka, yana umurninka an tukuthira Ka yawaita min qawli la hawla wala quwwata illa billah, ka yawaita faɗin la hawla wala quwwata illa billah. Riƙi la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Fa zakara al hadith, ya ambaci ko hadisi. Da an ka zo an ka faɗa ma yaron cikon hadisin, an ka faɗa ma yaron ga abin da manzon Allah ya ce, shikenan ko yaron yana nan ɗaure da sarƙoƙi, sai ya fake la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Sababiyar la haula wala quwwata illa billah, ran nan sai Allah ya kaddara an hakwance mai sarƙa. Sun ka mance ba su mai dan mai da sarƙa ba, sun ka kwanta sun ka yi bacci, sai ya sulale, ya sulale, akwai raƙumi nan ya kama ya hau, yana ƙarabuwa ga sai ga garge na raƙumma 40, sai ya koro an ka yo gida. Mun yo shi baya aiko? Sai dai shi ma wannan yana da illa, domin Muhammad ibn Ishaqa lam yudrik Malikan al-Ashja'i, bai riski Malik al-Ashja'i ba. Akwai me kenan? Akwai inqita'i. To sababiyar wannan inqita'i shi ma wannan hadisin nan Muhammad ibn Ishaqa sai ya zanda ifi. Shine fa zakara lade ya amince ko hadisin. To kaga waɗannan dai na ƙarshen ba su inganta ba ko? Waɗannan na masu ɗan an kama ka. To yanzu ɗan an kama mutum me ya kamata ya riƙe? Addu'ar Annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Da ita la hawla wala quwwata illa billah. Ko da waɗannan hadisan ba su inganta ba dai maganar la hawla wala quwwata magani 100 babu ce da shi magana ce tabbatacciya. Ina fatar kun fahimta. Don haka maimakon haka ma rubuta takarda don Allah a faɗa ma wani a taya ɗaukar min lawaya, faki la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, ɗauke Allah shi a matsayin lawayanka, Allah shi zai baka mafita. Allah kuɓutar da mu, Allah kai mana maganin kowane irin bakin ciki da damuwa, Allah ka walwale mu daga duk bashin da ake biyar mu, ka arzuta mu daga halalinka. Matsalolin da Najeriya ke fuskanta.